A yanzu dai abin da yake ta yawo a kafafen sada zumunta shine batun sauke Sheikh Nurul Khalil da aka yi. Tabbas sauke malamin ya jawo cece-kuce a kafafen sada zumunta ta yadda mutane suke faɗin maganganu daban-daban, musamman ma a kafafen sada zumunta. Mun zo muku da bidiyon da mutane suke zagin shugabannin da suka sauke Sheikh Nurul Khalil, wanda ake kiran shi da Digital Malam. Tabbas mutane sun yi maganganu game da abin da aka yi wa Malam Nurul Khalil ɗin sakamakon faɗin gaskiyar da yi, na cewa kar da a sake a yi zaɓe sakamakon shugabanninmu ba sa yin abin da ya dace. Ba tare da ɓata lokaci ba, bari mu sa muku bidiyon mutanen da muka zo muku da shi na inda suke zagin shugabannin tare da maganganu da dama. Amma kafin nuna muku, ina roƙon ku da ku danna mana alamar like, sannan ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu a lokacin da muka ɗora. Mun gode da kasancewa tare da mu da kuka yi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ba sai na faɗa ba, an san suna. Shi kuma wannan bawan Allah wanda bai ji ba bai gani ba, ba ruwansa da rayuwar duniya, mai ya muku? Cin mutuncin har ya kai haka? Malaman mu ma ba za a ƙyale su su huta ba saboda kawai ya fito ya faɗi gaskiya. Ƙarya aka yi muku, ba ku yi ba. Ba ku yi ba. In ban da ma lalacewa al'amari da taɓarɓarewar rayuwa, gudu ruwa in yana gudu ba sha nake ba. Duk wanda gaskiya ta biyo ta kansa, wallahi sai na faɗa. Sau nawa ina ganin abu nake basarwa, saboda ni idan na yi magana za a zo a yi ta kaza kaza kaza, ai Murja ce ta ce. To wannan rashin mutuncin ba zan jure shi ba wallahi. Akan menene bawan Allah bai ji ba bai gani ba bai taka wa kowa ba, saboda kawai ya faɗi gaskiya ai mai wannan mummunan hukunci, ai mai wannan kora ta karnuka ta wulakanci? Har a constitution akwai inda aka ce dan mutum ya fito ya faɗi gaskiya kai ya je ya shiga ya wa'azuzzukansa ko ya wani abu a kaza yi? Saboda ku ga baki ɗayan ku tunanin ku baya kawo haske. Ni in ban da lalacewa ma da rintan zunubi, dan Allah ku kalli bawan Allah nan ɗaya muku, dan Allah ku kalla wannan wani irin rashin mutunci ne? Eh, dattijo kamar wannan, wannan wani irin rashin mutunci ne haka ba? A comment section ɗinsa ina shiga, an yi posting, ko ba ma shi bane, ko wani ne ya posting din, wani ya je comment yana cewa wai kana ganin shi kaga dan sigari. Inna lillahi wa yanzu idan ubanka aka gaya wa haka zaka ji daɗi? To yanda idan aka gaya wa ubanka ba za ka ji daɗi ba, kar ka sake a gaya ka gaya wa uban wani wannan maganar. Eh, kun tsufa, rayuwarku ta ƙare, me kuke nema? Ku bi Allah idan za ku bi. An faɗa muku, ku bi Allah idan za ku bi. Ba ku da koni da nake a ɗin nan nawa, wallahi tallahi ban damu da rayuwar ba. Me yasa kuwa na ce ban damu da rayuwa ba? Rayuwa ce fa ake yin ta, gata nan, kana fita zaka iya mutuwa. A yanzu maganan nan da nake, zan iya zuciya ko wani abu ya same ni in faɗi in mutu. Sai ku da lokacin da ya kamata ma ku bi Allah yanzu, duk wani harkar zunubi da kuke ku haƙura da ita, ku koma ga Allah, saboda ba ku da wani sauran lokaci ya ƙure muku. Wallahi akwai mutanen da suke da sa hannu a cikin wannan. Idan aka ce min ni ga wata dama ina kamar age ɗinsu, wallahi ba na so, saboda lokaci ya riga ya ƙure musu, ya ƙare. Amma an zo an yi to Allah ya isa, ba mu yafe muku ba. Kuma duk wannan abin da kuke mana, bijayi al-Mustafa, in Allah ya yarda sai mun ga tozarcin ku a idan duniya. Ko mu ba mu gani ba, insha Allah sai ƴaƴan mu sun gani. Amu ne ko duk wani bala'in aka ɗauko arewa, komai a arewa ake yi. Haba dan girman Allah. Kuma idan aka tashi mu za mu fito mu ta akan ku fi sabilillahi. Abu yanzu duk wannan irin rashin mutuncin fa da kuke mana, idan wasu guri ɓangare guda suka yi muku rashin mutunci, wallahi ba za mu ji daɗi ba, sai mun fito mun yi magana. Amma ku ai tai mana wannan cin kashin, ƙarshe har da korar tozarci da cin mutunci ai wa wannan bawan Allah. Ubangiji Allah ya saka mana, Allah ya saka mana cin zalun mutanen da ake kashewa. Allah ya isa, Allah kuma ya saka mana. Gafalallu tsofaffi kawai. Abu bari ku ji in ƙara wayan muku da kai akan wani abu. Na so a ce nan gurin da yanda zan yi in sa a raba min shi gida biyu, nan rabin shi ne, nan kuma rabin allo ne, alƙala wanda za a ke zanawa da cak. In ba da haka zan dinga zana su ɗaya bayan ɗaya ba. Isu ba da kake gani a cikinsu akwai wanda yake ganin ma lahirar ƙarya ce. Billahi lazi gani suke ƙarya ne, babu ita. Akwai a cikin su fa wanda ya fito yayi alwala haka, yayi alwala ya komai yayi haka, Allahu akbar, ya Ubangiji so nake ka sa ni a wuta. Suna nan, su suka fi yawa wanda da kansu suka roƙi Allah jahannama. To don haka imanin su ya riga ya kaɗe, imanin su ya gushe, ba sa tsoron wani abin da zai je ya zo, saboda su sun zaɓi wuta, sun zaɓi wuta, sun ce su 'yan wuta ne, a ƙyale su su shiga wuta. Amma in ba da kuma ka san ita da kake ganin rayuwa, ai jahannama kala kala ce. Akwai sa'ir, akwai lazza, akwai hutauma, akwai hawiya, akwai uwa uba jahannama, akwai kuma gunguman jahannama. Duk ba su da tasu a ciki. Tasu tana nan special wance aka ware musu ita, wanda mu kanmu ba mu santa ba.
Tana nan, ba wanda ya santa sai mai duka, saboda su irin wa'annan gaskiya wutar su ya kamata a ce ta daban ce, gagaruma ce, saboda zunubin su ya wuce inda ake tunani. An ɗauki ran ɗan adam ba a bakin komai ba. Kana tafiya kana fargaba. Nan nan idan zaka je Abuja ko Kaduna, ni dama ban taɓa zuwa ba, a fargaba kake. Gidanku idan ka fita nan da wata unguwa zaka je, a fargaba kake. Shagon mai sai da abinci idan zaka je, shi ma a fargaba yake. Me yasa ya zama a fargaba yake? Tsadar rayuwa ta mana yawa, talakawan mu suna cikin bala'i. Yau masifa, abinda mutum zai ci ya zama kamar ɗawisu, ba zai ci ba. An sa lalle sai su su ne za su ci su ƙoshi. Yau ga bala'i ya kai bala'i, har malamin mu gashi nan bawan Allah an zo ana mai tozarci saboda ya faɗa muku gaskiya. 'Ya'yan matsatsaku, 'ya'yan alewar fara, saboda ya faɗa muku gaskiya. To ba abokin yin ku bane ba. Kuma in Allah ya yarda, har in dai Qur'ani gaskiya ne ko kuma addu'a ita ma gaskiya ce, kuma roƙon Allah darne, duk sai kun gane Allah da girma yake. Yanda kuka taɓa wannan mutumin, baki na wallahi baya faɗuwa ƙasa banza. Na rantse da girman Allah, na rantse da girman Allah, yanda na kasa bacci da naga wannan abun ba dama ba baccin suke yi ba, ba bacci suke yi ba. Me duk mutumin kuwa da ya zaɓi irin wannan gagarumar duniya a gabansa, ai ba zai iya bacci ba. Ya sa lalle sai ya zama wane. Kana can dan masifa, sai ka je ka gama tara ma abin da zaka tara, mai duka ya watsar da kai a ƙasa, ba lafiya, motsi ba ka iya yi. To kuma me taimaka amfani? Sai ka je ka gama tara, kana tafiya jirgin da kuke hawa. To tsaba fa masifa ma idan kuka duba, ba ma fa ƙaunar junansu suke ba. A junan nasu ma da suke haɗuwa su haɗa har an faɗa, a junan nasu ma da suke haɗuwa su kafa wannan uban haramcin, wasu kashe wasu suke a junansu, tsabar ba sa son ci gaban wasan. To sai kuma mu 'ya'yan fara da suka tsane mu, ai sai dai Allah ya saka mana.
Are you recording? In ka fara ka gaya mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kamar yadda kuka sani, gani tare da Sheikh Malam Muhammad Nuru Khalid, limamin Apo Legislative Quarters, wanda mutane suka yi ta cece kuce akan maganan dakatarwa, amma dai bari mu ji daga bakin shi insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Abinda nake so mutane su kwantar da hankalinsu. Maganar dakatar da ni daga masallaci ba wani abu bane. Illa iyaka mutane ba sa so a daina kashe-kashe, suna so a ci gaba da kashe-kashe. Suna so mu yi shiru. In ba haka ba, ba wani dalili dan an ce gwamnati ta samar da tsaro, wani ya tashi ya ce ya dakatar da liman. Ina sake nanatawa, shi wanda ya sa hannu a takardar cewa ya dakatar da liman ɗin, a jiharsa babu tsaro yanzu, jihar Zamfara. To kenan 'yan arewa daman sun sha zargi cewa akwai hannun wasu mutane a kashe-kashen nan. In ba kana da hannu ko kana goyon bayan a dinga kashe mutane ba, ya za mu ce gwamnati saman mana da tsaro mu fita zaɓe? In baki saman mana da tsaro ba, ba za mu je zaɓe ana kashe-kashe ba. Sai ka ce don me za a yi wannan magana? Wato kenan ranmu bai da amfani, amma ƙuri'a tana da amfani. Abin da kuke faɗa kenan. Saboda haka ni yanzu na fi so ma kada a dinga ce min limamin abu. Sunan da mutane suka bani su ci gaba da amfani da shi.
Digital.
Shi kenan ya isha.